الإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني. الله ربي والإسلام ديني ومحمدا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na 4 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama tana 1441, wanda ya zo daidai da 27 ga watan 4 shekara ta 2020 miladiya. Mun haɗu a wannan santa ta addinin musulunci ta Sheikh Sulaiman ibn Salman Al-Qurafi da ke garin Rimin Zakara a cikin wannan karatu namu na tafsirin Alƙur'ani mai girma. A idan 'yan uwa ba su manta ba, a majalisunmu da ya gabata na jiya mun fara yin shimfiɗa akan tafsirin Suratul Talaq, ta yadda a jiya muka yi bayani akan manya-manyan maudu'ai da manya-manyan darussa da wannan sura mai albarka za ta yi mana bayani a kansu, wanda muka ce dama a yau insha Allahu ta'ala kai tsaye za mu shiga cikin gundarin tafsirin wannan sura filla-filla. A malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف، وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله، ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Na'am. Ubangiji subhanahu wa ta'ala a farkon wannan sura yake cewa ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya kai wannan annabi, idan kai da al'umma ka kuka yi nufin sakin mata, ma'ana Idan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi da al'ummarsa suka yi nufin sakin mata. A wannan lafazin na zance da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama da cewa ya ayyuhan nabiyyu, ma'ana magana ce ko khitabi ne ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi kadai, amma hukuncinsa gaba ɗaya gamamman hukunci ne, ya haɗe Annabi sallallahu alaihi wa sallama da al'ummarsa gaba ɗaya. Shi sa bayan Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, sai ce idza tallaqtum, aka kawo siga ta jam'i, ma'ana idan kuka yi saki. Ina fata mun gane. Amma an keɓanci Annabi sallallahu alaihi wasallama a farkon wannan zancen don girmamawa a gare shi, kamar yadda dama wannan kusan abu ne sananne a wajen Larabawa, shugaba ko wani babba mai daraja za a kirayo shi sai a mai amfani da lafazi na jama'a da yawa don girmamawa, kamar yadda Laraba za su iya cewa ya fulan if'alu kaza, ma'anarsa ko a ce ya fulan if'alu kaza, ai if'al anta wa qaumik, ma'ana da kai da al'ummaka. An kirawo shi ko kuma an jawo hankalin shi da siga ta jam'i don girmamawa. Wannan kusan yana daga cikin siyaƙin zancen Larabawa. Al-Imamul Qurtubi, Allah ya masa rahama, a cikin littafin sana tafsiri Aljami li Ahkamil Qur'an yake cewa wannan lafazin na ya ayyuhan nabiyyu kusan khitabi ne ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, amma kuma aka yi masa wannan kiran da ko kuma aka yi masa magana da lafazi na jama'a. Yake cewa shi ma ba dan komai ba, ta'ziman wa tafkiman, dan girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma haka kazalika ma dai Alhafiz Ibn Kathir, Allah ya masa rahama, a cikin littafinsa na tafsiri, Tafsirul Qur'an al-Azim, shi ma kusan abin da ya kawo kenan wannan magana na cewa an yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama magana a farko saboda girmamawa da ƙara da girman daraja ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan sai bayan kiran Annabi shi kaɗai, sai kuma aka biyanta da al'ummarsa, aka ce idza tallaqtum. Kenan hukuncin ya haɗar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da al'ummarsa gaba ɗaya. Allah zai mana bayani akan hukuncin da za su bi akan abin da ya shafi saki. Akwai ƙa'ida da malamai suke kawo ta wadda suke cewa khitabun nabi sallallahu alaihi wa sallam khitabun li ummatihi ma lam tathbut lahu al-khususiyya. Ma'ana duk inda aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama wani zance, aka kirawo shi, aka yi mai wani umarni a cikin Alqur'ani, to wannan umarnin ba Annabi kaɗai ake nufi ba, ana nufin hadda al'ummarsa, sai dai in an samu wani keɓantaccen abu wanda yake nuna ya shafi Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama shi kaɗai. Kamar yadda za mu gani a cikin Alƙur'ani, surori a cikin surori da yawa da ayoyi masu yawan gaske, wanda za mu ga an kirawo Annabi sallallahu alaihi wa sallama akan wata magana, amma wannan magana ba ana nufin Annabi shi kaɗai ba, ya haɗar da al'ummarsa gaba ɗaya. Misali na farko, sura da take gaban wannan sura ita ce Suratul Tahrim. Allah ya buɗe ta da cewa ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Ya kai wannan annabi, saboda me kake haramta wa kanka abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta shi a gare ka na daga abinci da abin sha da abin da ya shafi auren mata? Za mu ga wannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama aka yi wa wannan khitabin, ma'ana aka yi wa wannan maganar. Amma idan muka kalli gundarin zancen, hammu ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama bai halatta a gare mu ba mu halatta wa ko mu haramta wa kanmu abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta mana shi. Kamar yadda Allah ya gaya mana a wata aya a cikin Suratul Ma'ida, Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wa la ta'tadu. Ya ku inda kuka ba da gaskiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, a kakku haramta wa kanku daɗaɗan abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halatta su a gare ku na daga abinci da abin sha da auratayyan mata. Haka kazalika za mu ga akwai a farkon Suratul Ahzab, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake kiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama Akan da ya tabbata akan tsoron Allah. Za mu ga amma a zahiri ba annabin kaɗai ake yi wannan kiran ba, ya haɗar da al'umma gaba ɗaya, inda Allah ke cewa ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqin inna Allah kana aliman hakima. Allah yake cewa ya kai wannan annabi, ka tabbata, ka ƙara dawwama akan tsoron Ubangijinka subhanahu wata'ala. To za mu ga matsalar tsoron Allah ba kawai annabi sallallahu alaihi wasallama kaɗai ake umartarsa da ya tabbata akan tsoron Allah ba, har al'ummarsa gaba ɗaya, kamar yadda ga ayoyi nan birjik a Alƙur'ani da suke jan hankalin muminai akan su ƙara tsoratar Ubangiji. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ga ayoyi nan birjik a Alƙur'ani da suke ƙara nuna mana a cewa ana buƙatar muminai da su tabbata akan tsoron Allah. Kenan wannan yake nuna mana a nan ba annabi sallallahu alaihi wasallama kaɗai ake wa khitabi ba, har da al'ummarsa gaba ɗaya. Haka kazalika daga cikin misali akan wannan akwai aya da Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghlub alaihim. Ya kai wannan annabi, ka yaƙi kafirai da munafikai. Za mu ganin ma annabi sallallahu alaihi wasallama aka yi umarni, aka yi masa khitabi a wannan aya. Amma idan muka kalli zahiri za mu ga umarni da ai jihadi don ɗaukaka kalmar Allah ba iya annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba kaɗai a ake nema a gare shi da ya yaƙi kafirai, har da ragowar muminai. Na daga dalili ku akan haka shine bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka naɗa sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, a matsayin khalifa na annabi sallallahu alaihi wa sallama na farko. Za mu ga sayyidina Abubakar yana daga cikin ayyukan da ya fara yi na farko a gwamnatinsa shine qitalu ahlin ridda, yaƙar waɗanda suka yi ridda. To za mu ga kenan ashe ba umarta da a yaƙi kafirai da munafikai ba iya ga annabi sallallahu alaihi wasallama kaɗai yake ba, hadda ragowa al'ummarsa. Shi sa sayyidina Abubakar ma muka samu a wani hadisi wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar, sayyidina Abubakar yake yi wa al'ummar musulmi khitabi, yake cewa wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati waz zaka. Sayyidina Abubakar yake cewa wallahi sai na yaƙi dukkan wanda ya raba tsakanin sallah da zakka. Ma'ana ya ce ya yi imani da abu kaza amma abu kaza ba zai yi ba, ko ba zai ba da zakka ba, bai yi imani da ita ba. To duk wanda ba zai ba da zakka ba, kaman bai yi imani da wani abu daga abin daga cikin abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sauko wannan al'umma a cikin Alqur'ani ba, da haka sai na yaƙe su. Kaga kenan wannan mahallin shahid ne da yake nuna cewa sayyidina Abubakar na daga aikin farko da ya fara yi bayan naɗa shi khalifa na wannan al'umma shine yaƙar waɗanda suka yi ridda. Kaga kenan wannan zai zama mana dalili ƙarar akan cewa umarta annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqin, kenan umarnin an yi wa annabi khitabi, amma a zahirin madmunin umarnin ba ya tsaya akan annabi sallallahu alaihi wasallama, hadda al'ummarsa gaba ɗaya. A duk lokacin da al'ummar musulmi suka cika sharuɗa da addinin musulunci ya ginda ya ai jihadi, jihadi har ila yawmil qiyamati ƙofarsa a buɗe take. A hadisin dai sayyidina Abubakar ya ci gaba da cewa a li'anna zakata haqqul mal, domin ita zakka haƙƙi ne na dukiya. Yake cewa wallahi law mana'uni iqalan kanu yu'addunahu aw yu'tunahu fi zamani rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam laqataltuhum ala man'ihi. Sayyidina Abubakar yake cewa wallahi da za a samu mutanen da suka hana fitar da zakka daidai da dabaibayin dabba, kuma sun kasance a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama suna fitarwa da wannan abin zakka, wallahi sai na yaƙe su akan rashin fitar da wannan zakkar. Kaga wannan ƙararre dalili ne da yake nuna mana a mas'alar jihadi mas'ala ce wadda ba annabi kaɗai ake wa umarni da yaƙi kafirai da munafukai ba, hadda a al'umma gaba ɗaya, kamar yadda muka gani a khalifansa na farko sayyidina Abubakar bin Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda, ya aikata. Da wasu daga cikin misalai da yawa Alƙur'ani waɗanda za mu ga an yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama khitabi, amma zahiri da madmunin khitabin ba ya tsaya ga annabi sallallahu alaihi wasallama kaɗai ba, ya zamanto gamamme ga al'ummarsa gaba ɗaya, kamar yadda muka ji a wannan aya ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa.
Sai Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa fatalliquhunna li'iddatihinna. Allah yake cewa to idan za ku sake su, ya kai annabi da kai da al'ummarka, to ku sake su a daidai lokacin da suke a shirye da su fara idda. Ma'ana kai tsaye daga kun sake su suna cikin yanayin da za su fara yin idda, bi ma'ana mustaqbilatun li'iddatihinna, shine a lokacin da suke cikin tsarki bayan sun gama al'ada. Mace ta gama al'ada tana cikin tsarki, baka sadu da ita ba a wannan lokacin, to a wannan lokacin ne shari'a ta ba da daman a sake ta kuma sake guda ɗaya. A wannan gaban ne malamai suka kawo mana kashe-kashe na saki da ake da su guda biyu, wa'inda suka fi shahara kenan, shine talaqu sunna wa talaqu bid'a, saki na sunna da saki na bid'a. Saki na sunna shine wanda wannan ayar kusan ta nassanta shi, fatalliquhunna li'iddatihinna, ma'ana ku saki mata a lokacin da ba sa cikin al'ada, ma'ana ba sa cikin hali na jinin haida, sannan sun yi tsarki, sannan bayan sun yi tsarkin ba ku sadu da su a wannan tsarkin ba, to a wannan lokacin sai ku sake su saki ɗaya. Wannan shine saki na sunna. Shi kuma saki na bid'a shine mutum ya saki matarsa a lokacin da take jinin al'ada, ma'ana take haida, ko kuma ta gama haida tana cikin tsarki sai ya sadu da ita a wannan lokacin. To wannan nau'in na biyu shine saki na bid'a. A kusan wannan shine tafsirin da mafi yawa daga cikin magabatan wannan al'umma tun daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da tabi'ai suka tafi akan shi, na cewa ana nufin fatalliquhunna li'iddatihinna, ma'ana ai tahiran min ghairi jima'in, ma'ana ku saki matayenku a lokacin da suke cikin tsarki, ba sa cikin al'ada kuma ba ku sadu da su ba. A haka kazalika za mu ga wannan tafsirin dai daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan ra'ayin akwai Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wahiya ha'idun la yutalliquha wahiya ha'idun wala fi tuhrin qad jama'aha fihi. Kada mutum ya saki matarsa a tana cikin jinin haida, kuma kai ya sake ta tana cikin tsarki ya sadu da ita. Sannan yana daga cikin dalili na sunna wanda zai ƙara tabbatar mana wannan nau'i na saki wanda shine wanda ake so a yi, saki na sunna, akwai hadisi wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar, hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda. Wata rana Sayyidina Umar mahaifinsa, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa Abdullahi dan Umar ya saki matarsa alhalin tana jinin haida. Sai Sayyidina Umar yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama fataghayyadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi hakan ya bakanta mai rai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Sayyidina Umar, ka umarce shi ya mayar da ita. Bayan ya mayar da ita, ya riƙe matar shi har sai ta yi tsarki daga wannan haidar da take yi. Sannan bayan ta yi tsarki, ta sake wata yin haidar, sai ta ƙara yin wani tsarkin. Idan ya ga dama ya riƙe matarsa, in kuma ya ga dama ya sake ta. Wannan ita ce iddar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da ku saki matanku a cikinta. Ma'ana matarka ba ta cikin haida, sannan ta yi tsarki kuma baka sadu da ita ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Sayyidina Umar da ya yi wa ɗansa umarni, Abdullahi ɗan Umar, da ya mayar da matarsa. Za mu ga kenan wannan hadisi dalili ne da yake ƙara tabbatar mana da wannan nau'i na saki wanda shine talaqu sunna, wanda shi ake so mutum yayi lokacin da zai saki matarsa, kuma sakin ya kasance saki ɗaya. Malaman tafsiri suke cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hani ne da a saki mace a lokacin da take yin haida don kada iddan nan tata ta tsawaita, domin kada a cutar da ita. Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ahsul idda, sannan ya ku waɗanda kuka saki matayenku, ku dinga kiyaye lokacin iddar tasu, lokacin da za su fara da lokacin da za su gama, har su cika salasatu quru, ma'ana tsarki uku. Ya kasance kun san lokacin da za su fara, kun san lokacin da za su kammala wannan iddar. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wattaqullaha rabbakum, Ku ji tsoron Ubangijinku ta bin umarninsa da nisantar hane-hanen shi. Allah yake cewa la tukhrijuhunna min buyutihinna, kada ku fitar da matayenku daga cikin ɗakunansu, ma'ana daga cikin gidajensu inda suke ciki lokacin da kuka sake su saki wanda yake raja'i, ma'ana sakin da zaka iya yi wa matarka komi. Ma'ana la tukhrijuhunna min buyutihinna, kada ku fitar da su daga cikin gidajensu. Ma'ana mace idan ka sake ta, to ba a ce ka ce ta bar gidanka ba, a ta zauna a cikin ɗakinta. La tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Sannan su ma matan kada su fita daga cikin ɗakunan su sai dai idan sun zo da wata alfasha da wani aiki abin ƙi wanda yake bayyananne. Ma'ana mace lokacin da miji ya sake ta, to za ta dawwama ne, za ta zauna a cikin ɗakinta a ƙarƙashin, ma'ana a gidansa, kai ya fitar da ita, kuma ita ma kar ta fita da kanta har sai ta kammala idda. Idan ta kammala idda tukunna, idan bai dawo da ita ba a wannan lokacin ne za ta iya tafiya zuwa ga ahalinta. A ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wala yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, ma'ana mata ba za su fita daga ɗakin mazajensu ba lokacin da aka sake su sai dai idan sun aikata wata alfasha wadda take bayyananniya. Kusan malamai sun yi saɓani akan menene abin da za a kalle shi a matsayin alfasha bayyananniya, ma'ana abin ƙi wanda yake bayyananne, wanda dalilin aikata shi ne zai sa a fitar da mace daga ɗakin mijinta bayan an sake ta. Wasu daga cikin malamai kamar Abdullahi ɗan Abbas da wasu daga cikin magabata na tabi'ai suke cewa abin da ake nufi da fahishati mubayyana anan shine zina. Ma'ana idan ya tabbata mace ta yi zina, to a wannan lokacin wannan laifin nata zai sa a fitar da ita a je a tsayin mata da haddi. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, ba zina bane ba kadai za a itibarin shi a matsayin fahishatin mubayyina, har ma zantuttuka marasa kyau na cin mutunci da wulaƙanci idan ta yi wa ma'ana ahalin shi wannan mijin, iyayensa waɗanda suke sirkai a wajenta, ta ci musu mutunci, ta keta alfarmarsu, ta yi maganganu marasa kyau. To wasu malaman suka ce wannan ma ya shiga ciki, zai shiga cikin babin da zai sa mace a fitar da ita, ma'ana wannan ma zai shiga ƙarƙashin fahishatin mubayyina. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa tilka hududullah, wa'annan hukunce-hukuncen da aka yi bayani a kansu to dokoki ne da hukunce-hukunce na Allah subhanahu wa ta'ala na shari'o'insa. Wa man ya ta'adda hududallahi, duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah, duk wanda ya ƙetare dokar Allah wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ginda ya sanya ta, faqad zalama nafsa, haƙiƙa ya zalunci kanshi ta yadda zai jefa wannan kan nashi da ransa gaba ɗaya a cikin halaka da azaba ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Fakhruddin Razi yake faɗa ƙarƙashin wannan gaba ta wa man ya ta'adda hududallahi faqad zalama nafsa, yake cewa wannan tsanantawa ne ga waɗanda suka ƙetare haddi ko suka ƙetare iyakar yin saki wanda yake na sunna. Ma'ana mun ji aya ta ce mana fatalliquhunna li iddatihinna, ma'ana kayi saki wanda yake saki na sunna kamar yadda muka yi bayani akan shi. To al-Imam Fakhruddin Razi yake cewa wannan faɗin Allah da yake cewa man ya ta'adda hududallahi, wanda ya ƙetare iyakar Allah, ma'ana kenan ana son a tsanantawa wanda ya ƙetare wannan tsari na saki, yayi wa matar shi saki wanda ba saki na sunna ba. To al-Imam Fakhruddin Razi ya ce a shi ake nufi a kan shi, ma'ana wanda bai saki irin na sunna ba to haƙiƙa ya ƙetare iyakar Ubangiji a wannan mas'alar. Allah maɗaukakin sarki yake cewa la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, baka sani ba ya kai wanda ka saki matarka cewa ba mamaki Ubangiji subhanahu wata'ala ya farar da wani al'amari bayan wannan. A kusan abin da malaman tafsiri kamar Abdullahi ɗan Abbas Allah ya ƙara masa yadda da wasu daga cikin magabata suka cewa abinda ake suke cewa abinda ake nufi da la tadri la Allah yuhdithu ba'da zalika amra, Ai baka sani ba cewa bayan ka bar matarka a cikin ɗakinta tana zaune, babu mamaki Allah ya sa nadama a cikin zuciyarka na sakin da kai mata, ko kuma ƙin da kake mata a da ya sa ka sake ta. To kasantuwar tana zaune a ɗakinta haka huce, kai nadama akan sakin da ka mata ka dawo da ita. Dama wannan shine manufa ta shari'a. Ita shari'a dama ba ta san arabu ɗin, shi sa ta gindaya wannan ka'idar ta cewa idan ka sake ta, kakka kore ta, kakka sa ta bar gidanka, a'a, ta yi zamanta a ɗakinta tsawon wa'annan watannin da za ta yi na idda. Dan la tadri la Allah yuhdithu ba'da zalika amra, domin ba mamaki Allah zai farar da wani al'amari bayan wannan, ma'ana Allah ya jefa nadama da tausayi da santa a ranka bayan da kana kinta har ka sake ta, ka maida ta a matsayin ta koma ƙarƙashin matarka. Wannan a kusan shine ra'ayi na Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, a ƙarƙashin tafsirin wannan gaba. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fa'iza balaguna ajaluhunna fa'amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'ruf. Fa'iza balagna ajaluhunna, idan su matayen nan suka kusa kammala iddarsu, ma'ana lokacin iddan nan tasu ta zama gab da su kammala ta, babu abin da ya rage musu sai ɗan abu wanda yake ɗan kaɗan su kammala idda, to sai Allah ce fa amsikuhunna bi ma'rufin. To in kun so, ya ku mazaje ma'auratan wa'annan matan, to idan kun so fa amsikuhunna bi ma'rufin, ku riƙe matayenku da kyautatawa. Ma'ana kafin matarka ta kammala idda, tana gab da za ta kammala, to fa amsikuhunna bi ma'rufin, in ka so ka maida ta, to ka maida ta amma da kyautatawa. Ma'ana ka kyautata mata wajen faranta mata rai da dukkan abin da ake buƙata namiji ya kyautata wa matarsa. Duk abin da ya faru a baya ka manta da shi. Allah ya ce au fariquhunna bi ma'rufin, ko kuma idan baka so ka ci gaba da rayuwa da ita ba, rayuwar aure, to ka sauwaƙe mata ka rabu da ita bayan ta kammala idda, ka ƙyale ta ta kammala idda. To in ta kammala idda, dama shikenan ta mallaki kanta, shikenan maganar aure a tsakaninka da ita shikenan ya wuce. Sai dai idan ya zama na ta gamsu, daga baya za ta dawo wajenka a sake wani aure, ko kuma idan ta je ta auri wani mijin daga baya. Amma dai a nan ba ka da daman ka ce mata kawai ta koma tunda ta kammala idda. Shine aw fariquhunna bi ma'ruf, ko kuma ku rabu da su ku sauwaƙe musu shi ma da kyautatawa. Malaman tafsiri suke cewa abin da ake nufi da al-imsaku bil ma'rufi shine kyautatawa mata ta fuskar dukkan wani dangi na kyautatawa da yake tsakanin mata da miji. Kakka kalli cewa ga abin da ya faru a da ka sake ta, a'a, ka kyautata mata. Kuma sannan wa tawfiyatun nafaqa, ka yalwata mata wajen harkar ciyarwa ba tare da wata manufar cutar da ita ba. Sannan suka ce kuma abin da ake nufi da alfiraqu bil ma'ruf, inda Allah yake cewa aw fariquhunna bi ma'ruf, ku rabu da su da kyautatawa, shine nan ma ka cika sharuɗa na wa'inda Allah subhanahu wa ta'ala ya gindaya na yadda za a saki mace, na yadda za a saki mace rabuwa na rabuwa gaba ɗaya, ta yadda ba za ta halatta a gare ka ba sai ta auri wani miji daga baya, ma'ana hatta tanki hazaujan ghaira. To wannan abin da malaman tafsiri suka kawo kenan akan abin manufar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala na al-imsaku bil ma'ruf da kuma al-firaqu bil ma'ruf. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa ashhidu dhawai adlin minkum. Sannan idan za ku rabu da matayen nan ko kuma za ku mayar da su, ma'ana kafin su gama idda kuka ji kuna da sha'awar dawowa da su ku ci gaba da rayuwar aure da su, to wa ashhidu dhawai adlin minkum, ku nemi shaidar mutum biyu adalai daga cikinku, ma'ana wa'inda suke masu adalci sannan kuma masu amana. Ku kafa shaida da su a wajen dawowar da matarka lokacin da za ka yi wa matarka, ma'ana za ka maida ta, ma'ana kai mata raja'a ka maida ta, to ana son ka kafa shaidu guda biyu. Haka kazalika ma idan za ka rabu da ita gaba ɗaya, shi ma ka kafa shaidu guda biyu, mutane waɗanda suke adalai, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Duk da a ƙarƙashin wannan mas'ala na wa ashhidu dhawai adilin minkum, kusan akwai maganganun malamai guda biyu. Wasu daga cikin malamai kamar malaman ɓangaren Ahnaf suna ganin cewa miji ya kafa shaidu guda biyu a lokacin da zai dawo da matashi To wannan kusan mustahabbi ne, ba abu ne wanda yake wajibi ba a mazhabin Hanafiya. Amma a wajen Imamu Shafi'i da waɗanda suke mabiya mazhabar shi, suna ganin a matsalar raja'a, mai da mace, ma'ana kafin ta kammala idda ka ji kana da buƙatan maida ta, kace zaka maida ita, to suna ganin a nan ka kafa shaidu, wannan wa ashidu zawai adil minkum, a nan wannan wajibi ne. Amma kuma a wajen rabuwa gaba ɗaya, au fariquhunna bi ma'ruf, rabuwa ta wadda take batatan ku rabu da su, shi kuma nan malaman Shafi'iya suke ganin nan kuma mustahabbi ne. Ina fata mun gane wannan mas'alar. Sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa aqimu shahadata lillah, wa'inda za ku kirawo su kafa wannan shaidar su kasance sun tsai da shaida ne dan Allah, ba da son zuciya ba, ba da kuma musgunawa wani ba. Sun tsai da wannan shaidan ne khalisan liwajhillah, ba tare da wani ƙari ba ko musanya wani abu. Za su tabbatar da abin da suka shaida suka gani. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa zalikum yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. A wannan hukunce-hukuncen da Allah subhanahu wata'ala yake mana bayani akan shi na maganar saki da maganar idda da maganar raja'a kome, Allah subhanahu wata'ala yake cewa yu'adhu bihi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da ranar lahira shi ake masa wa'azi da shi, ma'ana shi zai yi wa amfani wannan hukunce-hukuncen da Allah yake faɗa. Idan ya ji ya wa'azantu ya aiki da abin da ya ji, to wannan abin shi zai yi wa amfani, shine wanda ya kasance yana yayi imani da Allah, yayi imani da ranar lahira. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda ya ji tsoron Allah ta fuskar bin umarnin Allah da hani da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hani da shi, to yaj'al lahu makhrajan, zai sanya masa mafita a dukkan abin da ya shiga na kunci da takura da hali na ƙaƙa na kayi, kamar yadda muka yi bayani a jiya. Wannan kusan fa'ida ce daga cikin fa'idoji na taƙawa. Sannan ba shi kenan ba, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, Ubangiji subhanahu wata'ala zai azabta shi ta inda baya zato. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, duk wanda ya dogara da Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi itimadi akan Allah Maɗaukakin sarki, to fa huwa hasbu, Allah Maɗaukakin sarki ya isan masa. A nan ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, malamai suke cewa riƙo da sababi akan kowane al'amari kusan yana daga cikin babi na tawakkali. Ma'ana da Allah ce in ka dogara da Allah to Allah ya isan maka, to ka bi sababi na samun wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai taimaka maka a wannan abin, baya kore cewa baka yi tawakkali ba. Ma'ana al'akhdhu bil asbab la yunafi ma'ana tawakkul, ma'ana riko da sababi ba yana nuna baka yi imani da tawakkali ba, bal ma shi kansa riko da sababi wani abu ne mai ƙarfi jigo a cikin babin tawakkali. Kuma rashin al'akhdhu bil asbab yana fitar mutum daga cikin babin tawakkali, ya zama to ma baka yi tawakkali ba, domin daga cikin sharaɗin shine sai bayan kayi riko da sababi, sannan sai ka miƙa al'amarinka zuwa ga Allah akan cewa Allah sai ya ga dama zai baka daga cikin falalarka. Idan ka haɗa abu biyu, bayan kayi al'akhdhu bil asbab sannan sai kuma ka miƙa wuya zuwa ga Allah, ka yi tawakkali a gare shi. To wa'annan abubuwan guda biyun ake so, domin duk lokacin da mutum ya yi riko da sababi ya kuma miƙa al'amari zuwa ga Allah, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya isan masa akan komai. Kamar yadda zamu ga abin da yake ƙarfafa mana haka a hadisi wanda al-Imam Ahmad bin Hanbal ya fitar a cikin Musnad, hadisin Abdullahi dan Abbas wanda Imam Tirmidhi ma ya fitar. Hadisin da Abdullahi dan Abbas yake cewa wata rana na kasance ina bayan dabba da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce min, ya gulam inni uallimuka kalimat, ya kai wannan yaro zan sanar da kai wasu kalmomi. Daga cikin wa'annan kalmomi shine ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye Allah sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya kiyaye ka. Yake cewa ihfazillaha tajidhu tujahak, ka kiyaye Allah, ka kiyaye dukkan wasu abubuwa na Ubangiji subhanahu wata'ala, to shi ma Allah subhanahu wata'ala zaka same shi a tare da kai. Sannan Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi ya ci gaba da cewa idza sa'alta fas'alillah, lokacin da zaka yi roƙo to ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, idan zaka nemi taimako kuma ka nemi taimako ga Allah.
Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Ka sani ko da cewa al'umma gaba ɗaya da za su haɗu akan sa amfane ka da wani abu, wallahi ba su isa su amfanar da kai ba sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara ya rubuta shi a gare ka cewa zai amfane ka. Hakanan ko da mutanen nan za su haɗu gaba ɗaya akan su cutar da kai akan wani abu, to ba su isa su cutar da kai ba sai da abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙaddara za su cutar da kai. Kuma an ɗauki alƙalman da aka rubuta wannan, kuma takaddun da aka rubuta sun riga ya sun bushe. Kusan wannan ma hadisi in muka kalla za mu ga kusan ƙarin bayani ne na faɗin Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu inna Allah balighu amri. Haƙiƙa Ubangiji subhanahu wata'ala mai zartar da dukkanin al'amarinsa ne a lokacin da ya ga dama. Kusan wannan gaba ta wannan aya ta yi daidai da faɗin Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Ra'di, inda Allah subhanahu wata'ala ke cewa kullu shay'in indahu bi miqdar. Kowane abu a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala yana da lokaci iyakantacce. Ma'ana kamar yadda malamai suke cewa babu wani abu wanda yake tabbatacce. Hali na kunci iyakantacce, ma'ana yana da lokaci wanda yake iyakantacce. Haka hali na yalwa da buɗi shi ma yana da lokaci iyakantacce. Don haka komai idan kai haƙuri, wannan abin zai kasance kaman ba a yi shi ba ya wuce. Shine wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa a ayar gaba, bismillah.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
To, insha Allahu kusan saboda lokaci, duk da malam ya riga ya karanta mana wannan aya da yake dama kusan wata mas'ala ce sabuwa, mas'ala da za ta yi mana magana akan abin da ya shafi iddar mace wadda take ya isa, ma'ana wadda ta daina jini na haida saboda yawan shekarunta, ko kuma mace wadda ma bata fara haida ba saboda ƙarancin shekarunta, da kuma mas'alar yadda mace mai ciki wadda aka sake ta yadda za ta yi idda. To insha Allahu idan Allah subhanahu wataala ya nuna mana a halka ta gaba, za mu ɗora daga kan wannan aya ta wallahi ya isna min al-mahidi. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah subhanahu wataala ya haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure, Ubangiji subhanahu wataala ya yafe mana. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم.
والإسلام ديني.